Assalamu alaikum. Ƙasan Iran ta ce idan Isra'ila ta yi kuskura ta kai musu harin da ta ce za ta kai musu a wannan shekaran, wato ƙoƙarin kai harin da suke wa ƙasan Iran. Ƙasan Iran ta ce idan ta kuskura ta kai musu hari, sai sun shafe ƙasan Isra'ila a awa 48, kamar yadda ministan tsaron ƙasan Iran ya faɗi. Ya ce suna jan kunnen ƙasan Isra'ila kar su kuskura su kai musu hari, idan kuma suka kai musu hari a awa 48, ƙasan Isra'ila zai zama ƙasan tarihi. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Amerika da Isra'ila suna nan suna shirye-shiryen kai hari wa ƙasan Iran, don a shekaran jiya ma an ga wani jirgin ƙasan Amerika ya je. Yawanci wannan jirgin idan aka kai shi ya yi Tarayyar Turai, to alaman cewa akwai wani yaƙin da suke so su yi ne. To ana tunanin cewa wannan yaƙin shine yaƙin da suke ƙoƙarin cewa sai sun laga-laga sun ruguza shi wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya, kamar yadda suke zargin ƙasan Iran da mallakan makamin nukiliya. Sun ce in dai suna raye, ba za su taɓa yadda su bar ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya ba. Inda ƙasan Iran ɗin ta ce ita ba wai tana ƙera makamin nukiliya ba ne, ita ba ta ƙera makamin nukiliya, sai dai tana ƙoƙarin samar da wutan lantarki na nukiliya, kamar yadda ta haɗa hannu da ƙasar Rasha saboda a samar mata wutan lantarki a cibiya guda uku, wanda ta ba da kuɗi, tsabaragun kuɗi 25 billion US dollars, cewa ƙasar Rasha ta mallaka mata, ta samar mata wuta nuclear power. Ba wai su suna so su ƙera makamin nukiliya ba ne. Amma wannan duk siyasa ne, saboda ƙasar Iran abin da take ƙoƙarin mallaka kenan. Har ma ta ce idan tana ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, da za ta ƙara percentage na uranium ɗinta daga kashi 60 zuwa kashi 90. Amma sun bar shi a kashi 60 ne saboda ba su da ra'ayi ko kuma suna da nufin cewa za su ƙera makamashin nukiliya. Sai dai ko takwaransu na Amerika da Isra'ila ba su yadda ba, inda ma Isra'ila take zargin cewa Iran ta kusan mallakan makamin nukiliya, don suna ƙoƙarin a wannan shekaran su ga cewa. To tambaya a nan shine, kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Tambaya a nan shine, me yasa ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila ta sa wa ƙasan Iran cewa ba sa so su ƙera makamashin nukiliya? Me yasa? Dalili a nan shine ƙasan Isra'ila da Amerika sun san cewa ƙasan Iran yanzu haka suna cikin ƙasashe wanda suke da super power, wato suna cikin ƙasashe masu ƙarfin soja da ƙarfin makamai a duniya, ba ma a Gabas ta Tsakiya ba. To Isra'ila kuma tana ganin cewa a Gabas ta Tsakiya suna kallon kansu cewa su ne super power, wato su ne suka fi kowa kimiyya da fasaha, technology da kuma ƙera makamin na zamani wanda suke tunanin za su iya gama da kowane ƙasa. Isra'ila tana tunanin ita ne. To kuma sai suna shakkan cewa ƙasan da take musu barazana, ƙasan da take musu barazana shine ƙasan Iran a wannan Middle East ɗin, wato Gabas ta Tsakiya. Iran ta sha cewa za ta murƙushe Isra'ila a doron ƙasa. In an zo batun makamai, kowane irin makamai ne ƙasan Iran tana da shi. Kawai abin da yanzu Iran take so ta mallaka shine makamin nukiliya, wanda yanzu haka tana da dukkan facilities ɗin, tana da kayayyakin aiki na ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, tana da uranium, tana da platinum. Wayannan su ne facilities, shine su ne kayayyakin aikin da ake amfani da shi wurin ƙera makamin nukiliya. Duk ƙasan Iran tana da shi. To amma wayansu suna cewa har yanzu ba su ƙera makamin nukiliya ba, wayansu kuma suna yunƙurin ƙera makamin nukiliya, amma matsalan da yake faruwa shine ƙasan Amerika da Isra'ila sun sa su a gaba, suna ƙoƙarin su cewa cibiyan da suke inganta makamashin nukiliyan nan suna so su rusa wannan cibiyan gaba ɗaya. A bisani ma su ƙasan Isra'ila ɗin, shekaran jiya Benjamin Netanyahu ya je Washington DC, inda ya haɗu da Donald Trump a White House, suka tattauna akan siyasan Gabas ta Tsakiya. Har ma yake cewa fa da shi da takwaransa Donald Trump sun san inda ƙasan Iran ta ɓoye facilities na uranium da platinum, wato inda take ƙera makamin nukiliya yanzu sun san inda yake, kuma nan ba da jimawa ba za su rusa gun. To ƙasan Iran dai bata ce komai ba, amma ƙasan Iran dai tana cewa ita dai bata da makamashin nukiliya, ita dai bata makamashin nukiliya. Sannan kuma inda suka maida facilities, kayayyakin uranium nasu da platinum, sun maida ne Inda wato inda dai ko da a ce ƙasan Amerika za ta yi amfani da wannan jirgin da ba kowane ƙasa bane take da shi, wato B2 bomber, jirgin da mother of all bomb ana kiranta. Wato jirgi ne wanda yake iya fasa kowane irin abu, wanda ana amfani da shi. Wani bomb ne a jikin wannan jirgin wanda bomb ɗin zai iya fasa ko ina a sararin samaniya, a ƙarƙashin ƙasa. Yana dogon zango kilomita, an ce yana dogon zango kilomita 25 a ƙasa. To kuma su ƙasan Iran inda suke ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya nasu a yanzu, an ce ƙarƙashin ƙasa ma kilomitan ya kai 60 kilomita a ƙarƙashin ƙasa. Ko da a ce Amerika ta yi amfani da B2 bomber, ba za ta iso gun ba, ba zai taɓa gun ba. So kuma yanzu ba ma batun cewa idan sun kai hari za su rusa gun ba, a'a. Yanzu haka ƙasan Iran ita mallaki jirage na yaƙi na kariya fiye da yadda ke tsammani, don sun siya air defense system. Dama in kun tuna cewa faɗan da aka yi tsakanin Isra'ila da Iran, an ƙwari Iran ne ta sama, saboda yawanci jiragen yaƙin ƙasan Iran ya lalace kuma tsoffin yayi ne, outdated ne, wanda suka siya daga ƙasan France. To yanzu kuma sun siye shi daga ƙasan China, inda suka siya J35, suka je suka siya jirage na kai hari da kuma na kakkaɓo jirgi da kuma air defense system wanda duk abin da yake sararin samaniya zai jawo shi. Sun siya daga China, kuma Rasha ma ta taimake su. Kai, shekaran jiya wancan ma an ga wani cargo plane, wani babban jirgi mai ɗaukan kowane irin kaya daga ƙasar Rasha ya sauka a ƙasar Iran, amma har yanzu ba a faɗi meye ne aka sauke ba. Ana tunanin cewa a labarin jaridar da na karanta cewa ƙasan Koriya ta Kudu da kuma ƙasan China da kuma ƙasan wannan Rasha suna taimakon ƙasan Iran da makamai kala-kala saboda su kare kansu da yaƙin da za su yi da ƙasan Amerika da su ƙasan Isra'ila. An ce ƙasan Koriya ta ƙasan Kim Jong-un sun taimaki ƙasan Iran da makamai kala-kala na zamani. Sannan ma ƙasan China su ma sun taimaki ƙasan Iran da kala-kalan makamai. Haka su ma ƙasar Rasha sun taimake su, saboda sun san cewa wannan yaƙin tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika za a gwabza ta. Sai dai kawai ba a san wani lokaci ba ne, amma ana tunanin daga nan zuwa Disamba su ƙasan Isra'ila su ne za su fara kai musu hari. Suna jiran lokaci ne. Su ƙasan Isra'ila hankalinsu na tashi da ƙasan Iran, saboda sun san cewa Iran ne kaɗai za ta iya da su. Iran ta fi ƙarfinsu, kuma ba sa tsoron faɗa, kuma ba su da tsoro. To su kuma damuwansu idan sun gama da ƙasan Iran, to target ɗin ƙasan Isra'ila shine ƙasan nan Pakistan. Saboda su target ɗinsu shine ƙasan musulmai ne. Ƙasan Isra'ila suna so su gama da ƙasan musulmai gaba ɗaya na Gabas ta Tsakiya. Idan suka gama da ƙasan Iran, don ba za su iya ba, a tunaninsu za su koma ƙasan Pakistan. In sun gama da ƙasan Pakistan, sai su koma Saudi Arabia. Amma fa ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya da ƙasan Iran ba. Saboda yanzu siyasan Gabas ta Tsakiya ya canja. Idan kuka iya tunawa, tun lokacin da ƙasan Saudi Arabia ta yi signing agreement, yarjejeniya tsakaninta da Pakistan akan cewa za su ƙarfafa tsaro tsakaninsu, sannan kuma duk ƙasan da aka taɓa tsakanin su biyu, ƙasa ɗaya za ta taimaki ɗaya. Idan Indiya ta taɓa Pakistan, ƙasan Saudi Arabia za ta kai hari. Haka ma kowane ƙasa idan ya taɓa su, to za su kai hari kowane ƙasa. Sannan kuma ƙasan Saudi Arabia su ne za su ringa taimakon yanda ƙasan su Pakistan za su kare su daga kowane irin masifa. Yaƙi ta sama aka kawo musu, kowane iri ne, su ƙasan Saudi Arabia za su ba wa Pakistan kuɗi wanda su ne za su ringa siyan irin abubuwan da za su ringa kare ƙasan Saudi Arabia. Sannan kuma za su ibi mutanen ƙasan Saudi Arabia su koya musu yanda ake ƙera makamai irin na zamani a duniya. Yanzu haka sojojin based, sansanin sojan ƙasar Pakistan yanzu haka yana Jidda. Sun mai da shi Jidda saboda su ne suke kare duk wani abubuwan da yake faruwa, wanda ya kai musu hari, duk abin da yake faruwa a ƙasan Saudiya gaba ɗaya, sojojin ƙasan Pakistan suna karewa. To wannan siyasan da ya faru tsakanin Pakistan da ƙasan Saudi Arabia ya tada wa ƙasan Isra'ila rai. Ina ya tada musu hankali? To yanzu ƙasan Saudi Arabia sun haɗa kai da ƙasan Isra'ila.
Kuma yanzu ƙasan Qatar.